One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Bana a kaina amsa. Bana daga cikin mutanen da ke haramtar da komai da komai a cikinsa. Kuma ina aiki da dama ina tunatar da waɗanda ake tambayan su fatawa, don Allah mu daina gaggawan ba da fatawa kan abun da ba mu da cikakken ilimi a kansa. Na ji wasu sun haramta Bitcoin, wasu sun haramta ma shi blockchain technology. Irin gaggawan haramta abu da ilimi bai ishe mu ba, wallahi yana cikin dalilin da ya sa dukkan duniyar musulmai ta koma baya a technology. Europe fa sun ci gaba a technology ne a first industrial revolution shekara kaman ka ce 300 da suka wuce, amma mu duniyar mu na ci gaba a technology sama da shekara 1000. Ka je ka duba irin gina pyramids da aka yi a Egypt, a Giza. Ka je ka duba ci gaban technology a Spain, Biladul Andalus, shekara 700, 1000 da suka wuce, a irin Granada, Cordova, irin Sevilla, irin Mallorca, irin Cadiz. Kaga ci gaba gabanin Europe ta ci gaba, duniyar musulmai sun ci gaba mai tsanani sama da shekara 1000. Amma meme da mu baya shine gaggawan ba da fatawar haramtar da ci gaba, ilimi bai ishe mu ba. Wallahi wannan shi yasa ijtihadin technology mai da Muslim world baya gaba ɗaya shine maimakon mutum bai da ilimi akan yanzu akwai wanda na jiya ya yi rubutu ya haramtar da Bitcoin da sauransu, amma cikin rubutun sai yake maganan wai e naira ma wai Bitcoin ne. E naira, ka duba rashin sanin abu, baka san abu ba amma ka sa kanka a ciki. Wannan shine babban hatsarin da muke ciki. Kuma wai wanda yake so ya sani, maimakon ya nemi experts a duniya, saboda da kawai abin da suka gani ana nuna tashoshin Turai, to yanzu addini ya koma ciki ana koya. Me kuma ba su bambance, sai ka ce kawai haramun ne sashi a gida. To yanzu akwai tashar ma da 24 hours kira'ar Qur'ani ake, limancin haramain ma kana kallo. To yanzu an da an warware fatawar. To wannan shi ya kashe Muslim world, yawan gaggawan haramtar da duk wani abu gabanin a fahimce shi. A yanzu abin da muke ciki da yawa an haramtar da ababe nawa ne aka haramtar da ba a gane shi kansa hoto ba, sai mutum ya ce maka wai video halal ne amma hoto haramun ne, saboda bai san technology ba. Da video camera da hoto abu ɗaya ne. Hoto da ake kyasa ɗauke ka ɗaya, video camera within one minute zai iya capturing images 40 da yan kai, wani 20 da yan kai, wani 60 da yan kai. To hoton ne ake jajjona shi da juna, shi ne yake zama bidiyo don. Amma sai mutum ya ce maka hoto haram ne, bidiyo halal ne. Rashin fahimtar ma na'urar kanta gaba ɗaya. To ni shawari na shine duk abu na ilimi na ci gaba, don Allah in ilimin bai ishe mu ba, mafi kankanta mu yi tawakkufi, mu yi putting fatawa on hold har sai ilimi ya wadata.
Za mu iya sanin juna?
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.